Alhamdulillah, wannan tambaya ko kuma wannan matashiya ta mun daidai da kamar lokacin da ake ciki ko kuma yanayin da muke ciki yanzu, musamman na jam'iyyar APC, wadda muke ganin ba wai ta arewacin ƙasar nan bace kawai, jam'iyya ce ta Najeriya gaba ɗaya. To idan ko jam'iyya ce ta Najeriya, ya kamata duk mu cire cewa wani arewa, arewa, arewa ko kuma kudu, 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 kudu. Muna magana ne ta dimokuraɗiyya ake yi. Wasu sukan yarjejeniya idan wannan ya yi ya gama ya ba wannan, amma ni na san da wannan tsarin kamar ko da a APC ko da a PDP ya zo ne da can. To yanzu dai mu muna maganar APC jam'iyya ce ta Najeriya, wanda kowane ɗan Najeriya na da dama, har ni ɗin nan iya takarar shugaban ƙasa. Idan na samu magoya baya, musamman waɗanda ake nema yanzu delegate, suka zaɓe ni na zama, to abu ne wanda kowa zai aje buƙatar shi a zo a bi ra'ayin jam'iyya. Amma akan gabar da ake ciki yanzu, duk da an ce 'yan takarkarinmu sun kai 20 da wani abu, waɗanda to wannan farin jini na jam'iyya ko kuma ganin nasara ne kowa yake rububin ya shigo cikin wannan hidima. To amma a na ga cewa gabar da muke ciki yanzu, wanda har shi shugaban dattawa na wannan jam'iyya, wanda yake ganin shi ma yanzu yana takarar shugaban ƙasa, ma'ana Bola Ahmed Tinubu, wanda wasu na cewa yana Buhari gori ko yana cewa ya taimaki Buhari. Yi to wannan maganar in ya ce ya taimaki Buhari, magana ce ta gaskiya. Abu ne wanda aka yi wanda mu mun sani. Duk kuma wanda yake cikin APC, APC da aka gina har ta zo inda ta zo. Ka san akwai 'yan gudu ibinin, 'yan ba ni kaninka ko ba ni ɗanka ko ba ni kanin matarka ko kuma ba ni wani naka in bashi mukami. To waɗannan ba su san abin da ake ciki yanzu ba. Saboda haka idan Tinubu ya faɗi wannan, su zai zama laifi a gurin, saboda su kawai daɗin suka sani ba wahalar ba. Amma duk wani wanda ya san Buhari lokacin da aka yi Buhari, to abin magana da Bola Ahmed Tinubu ya yi, ba wanda ya isa ya fito ya musa maganar da ya yi. Duk wanda ka je zai iya musa wannan magana, to wanda ɗan gudu ibinin ne, wanda shi daga baya zo. Saboda akwai lokacin da ni ba zan manta ba, shi shugaban ƙasa na kai yanzu Buhari yana neman taimako, kuma taimakon na me ake cewa daga kai sai mai tsaron gida. A wannan lokacin akwai ɗan arewa wanda shi ɗan arewa ne, kuma ya kamata ya taimake shi, amma bai taimake shi ba. Sai Bola Ahmed Tinubu da yake a kudu, wanda yake a South, ya zo ya taimake shi da mutanen shi da ƙuri'ar shi da kuɗin shi. A lokacin wannan taimakon na wannan lokacin ne, a wannan lokacin ake son shi. In ya wuce wannan lokacin ba a so. Shine wannan ina ganin wannan abun ne Tinubu yake tunawa lokacin da ya taimaki Buhari ya zama ɗan takara. Ya zama ɗan takarar nan kuma zaman shi ɗan takara ya kawo shugaban ƙasa. Saboda haka idan ya ce ya taimaki Buhari, wannan haka ne. Ni na sani kuma shi ma shugaban ƙasa ya sani. Saboda haka shi shugaban ƙasa ba zai musa wannan abun ba. Saboda haka duk kuma wani mai son shugaban ƙasa kuma wanda ya san shugaban ƙasa lokacin da ya zama shugaban ƙasa ba zai musa wannan ba. Ina ƙara tuna maka akwai waɗanda su ba su san yadda aka yi hakan ba har aka zo haka. Saboda haka su za su iya musawa, tunda su kaga kawai cewa aka yi kawo kanin kan masa mukami ko kuma kawo ko kuma ba na sunan ɗanka ko kuma ba na wannan. To irin wannan duk ba su san wannan. To mu yan APC ne masu kishin APC, mun san wannan. Bola Tinubu ya taimaki shugaban ƙasa, musamman lokacin da ya zama ake neman ƙuri'ar da za ta mai da shi ɗan takarar APC ya zama. Saboda haka yanzu in Tinubu ya ce Buhari ya taimake shi, wannan yana da right. Amma ba zai zama dole a ce wai a'a sai Buhari ya taimake shi ba kuma. Amma dattakun da Buhari zai mana a arewa shine wannan. Eh, duk ana yin wannan. Amma wannan din ce dai ban santa ba gaskiya. Ko da an yi wannan din, kila sun yi tsakaninsu, saboda lokacin da shi shugaban ƙasan yake neman wannan gudunmuwar, duk abin da aka ce masa zai iya amsawa kafin ya samu gudunmuwar. To ka gani wannan inda na gani zan ce an yi. Amma dai ko iya wannan abin da shi Tinubu ya yi na last time, na ƙarshen lokaci, a ƙarshen lokaci ka taimake ni. Ka gane? Wannan ya isa shi ya magana ya ce yana buƙatar duk wani mai goyon bayan Buhari ya goya masa baya saboda wancan abin da ya ma shugaban ƙasa. Saboda idan an taimake shi ba faɗuwa aka yi ba, an maida biki kenan.
To in Buhari bai mai da biki ba a nan, to kawai mu abu ɗaya zai mana, ya taimake mu. In bai taimake shi ba, to kada ya yaƙe shi.